Da kishiyan gida gwara ta waje. Story time. Tun kan na auri mijina yakan faɗa min yana da ra'ayin auren mata biyu ko ma sama da haka. Ni kuma sai in ce mishi wallahi ni dai ba zai min kishiya ba, domin da kishiyan gida gwara ta waje. Gwara ya je ya gama neman 'yan matansa a waje, amma kuma ni ban amince da ya min kishiya ya kawo ta cikin gidana. Mijina yakan gani kamar ko wasa ne, irin yaranta ne, amma bai san abun har raina ba ne. Sai bayan da muka yi aure, bayan aurenmu da shekara 5 mijina ya fara neman aure. Na nuna mishi ban san zancen ba, domin kuwa na riga da na faɗa masa ya nemi matansa a waje, babu ruwana. Kawai ni dai kishiya ce bana son ta zo mu zauna gida ɗaya da ita, balle har ta haifo yara. A wannan lokacin yaranmu biyu, yana so ya yi aure, ya ce da ni idan na ƙara haihuwan ɗaya ba zan ƙara haihuwa ba, saboda idan ya auri ta biyu ita ma ta haifi uku, in ya so sai 'ya'yanmu su zama shida kenan, sun ishe shi insha Allahu. Na ce da shi ban san zancen ba. Mun yi rikici sosai akan haka, domin kuwa na ce ni ban amince ba. Kamar yadda na faɗa masa tun farko, ya nemi matansa a waje, amma kuma ban da maganan yin aure ya kawo ta gida, amma zai iya neman 'yan matansa a waje in ma wani abu yake da buƙata. Mijina na san da cewa mabuƙaci ne, kuma ina iya daidan gwargwadona domin na sauke duk wani haƙƙin shi da yake kaina. Ni dai kishiya ce bana so, bana son ta, bana son jin labarin kishiya. Sabida yanda bana son kishiya shi yasa ma ni idan kina da kishiya ban cika yin ƙawance da ke ba. Sabida bana son kishiya, sannan bana son abin da zai haɗa ni da mai kishiya. Na taso na ga mahaifiyata ita kaɗai ne a gidan babana har ya koma ga Allah. Ni ma kuwa haka nake so na zauna a gidan mijina ba tare da an min kishiya ba. Mijina ina yawan faɗa masa, yana ganin kaman ko wasa ne, bai san da cewa ni ɗin bana son haka ba ne, amma kuma ya nace da maganar hakan. Da na ga maganar aurensa ya fara yin ƙarfi, a haka ne na haɗu da wata ƙawana ta ce min akwai wani malamin da zai min aiki, insha Allahu maganar auren nan sai dai ya ji an fasa ta. Ai kuwa mun je, aiki ya yi kamar yadda ya kamata. Yanda aka min labarin wannan malamin haka muka same shi, domin aiki ya yi yanda nake so. Maganar kishiya kuwa babu ita. Maganar aure haka kawai iyayen yarinya suka kira suka ce sun fasa akan yarinya bata son shi. Ya tada hankalinsa, amma daga baya ya ci gaba da yin sha'aninsa. Bayan shekara 2 still ya sake komawa yana neman wata yarinya ita ma da maganar aure. Ai kuwa ni ma da jin haka na sake bazama gun malamina. Bayan wannan malamin nawa mai magani, na sake samun wasu sababbin malaman da suke min aiki domin kawai kan mijina ya min kishiya. Shi ma dai haka wannan maganar auren na ɓata shi. Bai san da cewa ni ce nake yi ba. Mijina yana nuna damuwansa. Ni ban san meye mijina yake nema ba. Na san mijina mabuƙaci ne, amma kuma ina iya bakin gwargwadona domin na sauke duk wani haƙƙinsa da yake kaina. Amma na kasa gane mishi me yake nema. Na san mabuƙaci ne kuma ina biya masa buƙatansa. Mijina bai taɓa zuwa ya neme ni na ce mishi a'a ba zan iya ko na kasa ba. Amma ban san me yasa yake son ya yi aure dole ba. Tsafta, kwalliya duk na iya, girki kuwa alhamdulillah ko shi da abokanansa suna yabona. Domin idan abokanansa suna da wani abu na biki, ni suke ba wa kwangilan yin girki na yi musu. Amma ban san me na rage wannan bawan Allahn ba. Yana neman mata sai sa ni yake ina ɗaukan zunubi, ni ne wannan a gidan wannan malamin, ni ne a gidan wancan malamin. Yanzu zan ce muku duk wani kuɗin da nake samu wallahi a gidan malamai yake ƙarewa. Duk wani malamin da na ji an ce ya fito sabo, ina nan ina zuwa gidansa. Da mijina ya ga da cewa ba sarki sai Allah, ba zan bari ya yi aure ba, duk da bai san da cewa ni ina yin wani abu ba, ban san kuma ko ya sani ba. Amma da ya ga ba sarki sai Allah, ai kuwa mijina ya fara neman 'yan mata. Da farko neman matansa sam bai taɓa damuna ba. Ni dama na riga da na faɗa, ya nemi kowace kalan mace yake so, ya yi soyayya da ita, su yi duk abin da za su yi a waje. Ni ban damu ba. Kawai dai ni ya yi aure ne ya kawo gida ba zan yarda ba. Domin ba zan zo a haifa ma 'ya'yana 'yan uba ba. 'Yan uba ba su da daɗi sam a yanda nake yawan jin labarin 'yan uba. Don haka na fi son 'ya'yana su zauna a gidan mahaifinsu, daga ni sai shi sai kuma 'ya'yana, ba na son wani abu kishiya balle har ta zo ta haihu. Mijina yana neman mata a waje. Na san da haka, mutane suna yawan bani labari. A ce da ni an gansa a wannan hotel ɗin, a ce da ni an gansa a wannan hotel ɗin. Sam baya damuna. Sai dai kuma matsala na yanzu shine ya fara neman wata yarinya. Yarinyar nan da yake neman ta, na ga kamar yarinyar ita ma dai a tsaye take da ƙafafuwanta. Domin kuwa Mijina in dai akan yarinyar nan ne zai iya yin komai. Idan ta kira shi a waya ina lura da shi, za ku ga har yana ɓari yana ɗauka. Sannan ina bibiyan chatting ɗin shi da wayan shi ba tare da ya sani ba. Domin na san yadda zan bibiyi chatting ɗin shi a WhatsApp ɗin shi da duk wani social media account ɗin shi ba tare da saninsa ba. Ina ganin duk wani chatting ɗin da suke yi. Ko kuɗi ne ta ce tana da buƙata, to wallahi a lokacin ko buƙatan waye haka zai dakatar da shi sai ya biya mata wannan buƙatan nata kafin nan ya zo ya biya. To ba ma wannan ba, a chatting ɗinsu ne na ga da cewa yarinyar nan tana ɗauke da ciki. Sannan ta ce da shi ba za ta zubar da wannan cikin ba sai ta haife sa. Na san dai ya bata haƙuri akan ta zubar, in ya so sai ya aure ta, amma ta ce ita bata yarda ta zubar ba. Tana son ɗanta, sannan ma ita babu zubar da ciki a tsarinta. Haka dai baƙin ciki kamar ya kashe ni. Na yi masa magana, ya ce da ni ba na ce da kishiyan cikin gida gwara ta waje ba, to yanzu na samu kenan. Duk da bai san da cewa na san tana da ciki ba, saboda ba na son asiri ya tonu akan cewa ina bibiyan chatting ɗinsa. Yanzu dai yarinyar nan ta haihu, sannan ta haifa masa ɗa namiji. Duk da na san da cewa babu gado, wannan yaron ba shi da gado domin kuwa ɗan shege ne. Amma fa fargaba na shine ni ban haifi ɗa namiji ba, duka ‘'ya'yana mata ne. Ga ita kuma ta haifi ɗa namiji. Sannan ina ganin yadda mijina yake mata abubuwa, domin yanzu har gida na ga ya siya mata.
Please subscribe to my YouTube channel for part to link.
Sannan ya siya mata mota.